وخير رسول جاء خير أناس. وأفضل من يدعى لدفع نوائب، وأفضل من يسقي الأخا ويواسي، وأفضل من يقري ويقرأ خير من أتاه من الأمداح كل جناس، وأفضل ممدوح ينيل مثوبة وفضلا ولا نتني تنال القواسي. غرست بأمداح النبي سعادتي، ويا طيب أمداحي وطيب غراسي. لباسي وحصني مدح أحمد سيدي، وهو خير لباسي. إذا خملت فكري مدحت محمدا، أستهدي بإياسي. تضيء لي الآفاق حتى الخال إنني، تضيء لي الآفاق حتى كأنني أشاهد غيب الغيب دون نعاسي. على المصطفى في كل بدء ومختم صلاة وتسليم بقاء رواسي. مع الآل والصحب الكرام قد اهتدوا، وكلهم يهدي لخير أناس. على المصطفى المختار زين المجامع، كرامي وتهجامي وسيل مدامعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai martaba Sarkin Fune, shugabanmu, ubanmu, Allah ya ƙara muku lafiya. Mai girma shugaban ƙaramar hukuma da dukkan shugabanni, mai girma wakilin al'umma a majalisan jiha, shugabanni, shekunanmu, ma'abuta Alƙur'ani, ma'abuta ilimi, ma'abuta zikri, masu wakilcin Maulana Hujjatul Islam a Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya da yarda, Maulana Algoni, a Sheikh Algoni Ayub, Goni Karamsami, Maulana Sheikh Mukhtar Wali Kabir Potiskum, shugabanni gaba ɗaya, shekunnai da malamai da 'yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda shatiman malamai, Dr. abokina Dr. Alkasim Damako ya faɗi, wannan rana ce ta farin ciki. Duk ranar da aka girmama lamarin Allah, ranar farin ciki ne. Babu girmama lamarin Allah kamar girmama lamarin wajen bautan Allah, wanda Allah ne ya umurni a girmama wajen. Fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Duk wanda ya ga an girmama masallaci zai gode, zai ji daɗi, zuciyar shi za ta yi fari idan mu'mini ne, bal alama ce ma ta mu'mini, musamman idan masallacin ya zama wato masallaci, domin kamar yadda al-Sheikh Dr. Al-Qasim ya faɗi, da yana ganin masallacin wato a gini tsoho, amma wannan kasancewan shi a gini tsohon yana ɗauke da ma'anona masu yawa. Ƙila ba zai rasa alaƙa da wancan masallacin Al'atiq da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam umarni da rayawa ba. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin.
Kuma dama yana daga cikin ilimin Allah al'azali cewa lokaci zai yi, Allah zai ƙayyaba mana mai girma mataimakin gwamna. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara ɗaukaka matsayinsa a duniya da lahira. Allah zai ƙayyaba shi ya zoye wa wannan masallacin wannan irin ado na zahiri. Abin da ya rage mu kuma mu ƙara ci gaba da yi wa masallacin ado na haƙiƙa. Menene wannan ado na haƙiƙa? Mu ci gaba da raya wannan masallacin da ibada. Kada yanda muka cika yau ya zama mun mai da masallacin nan a hamsu salawat baya gaza irin wannan cikan a kowace rana. Mu zama wannan masallacin juma'anmu ya zama abin nunawa. Mu zama wannan masallacin bayan sallah karatuttuka da yada ilimi da yada alkhairi da yada zikiri, abubuwan nan dai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya assasa masallaci a kai. Domin masallaci yana cikin abubuwa, ko a ce shine ma kadai institution a musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun da ya assasa shi a zamaninsa, to yau shekara 1400 har yanzu ana ƙoƙari a mai da masallaci irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya assasa masallaci. Duk ƙoƙarin da ake yi, ya za mu yi masallaci ya kai wannan matsayin? Menene wannan matsayin? Nan ne wajen ibada, nan ne jami'a wacce aka fitar da wato ƙololuwan ma'abuta ilimi a tarihin musulunci, ko ma'abuta ilimi na kowane fanni. Abu Zarrul Ghifari, Allah ya ƙara mashi yarda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai bar su ba face har sai da ya zama ko tsuntsu ba wani tsuntsu, wato ba wani abu, ya ce ba wani tsuntsu wanda bai sanar da mu wani ilimi a cikin wannan tsuntsun ba. Ba wani abu, ya ce ba abin da bai koya mana ba na mu'amala. Dan kar ka ɗauka masallaci kaga an zo wata rana za a koyar da information technology ka ce ba wajen masallaci ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin masallaci yayi tsayuwa, tsayuwa ɗaya da duk kun sani, hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman: qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama maqaman ma taraka shay'an yakunu fi maqamihi dhalika ila qiyamis sa'ati illa haddathana bihi ko akhbarana bihi, fa ahfazuna fa a'lamuna ahfazuna, ko hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Ba wani abu, sawa'un cikin lamarin duniyan mu ko cikin lamarin lahiran mu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai amfani da masallaci wajen koyar kai har yanda za a yi wasa, har yanda za a yi wasa a masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar da sahabbai. Dukan ku kun san hadisin qaddiru qadral jariya, hadisin mutanen Habasha da suka zo suna wasa a cikin masallaci, suna atisaye ko suna ɗan wasanninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kare Nana Aisha da rida ɗinta don te kallo daga cikin masallaci. Nan ne wajen tattaunawa ta ana nufin halattaccen wasa. Shi halattaccen wasa sashin ibada ne. Ina fatan mun fahimta. Halattaccen wasa ba ana nufin ƙwallo ba. Ban kuma ce ƙwallo haramun ba ne, wannan a tambayi fuqaha, ga sunan zaune da yawa a wajen. A manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki masallaci dama wannan abin da muka sani ne wajen warware matsalolin al'umma na mujtama ɗin Madina. Wato duk wanda yake da wata damuwa ko wanda ake wata matsala da ta shafi al'umman Madina da za a tattauna, sawa'un wannan al'umman kuwa ko da ta haɗa fa da waɗanda ba musulmi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, shine farkon wanda ya fara samar da tsari na zamantakewa tsakanin mabambantan addini a tarihin ɗan adam. Wannan wato a al'ummul muttahida ma, menene umar, United Nations sun tabbatar da wannan bayan bincike cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar wasiqatul Madina ko sahifatul Madina shi ya fara samar da wani tsari, pact na zamantakewa tsakanin mutanen da suke bin addinai mabambanta. Wannan pact ɗin a masallaci aka samar da shi.
Dukanmu mun san Nasara Najran da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ga kissan suna a suratu Ali Imrana. A masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sauke su a zawiya daga cikin zawayan masallaci. A nan suka zauna suka yi duk wannan tattaunawa, suka ɗauki kwanakin da suka yi suna tattaunawa. Abinda nake so in ce, in an gina mana masallaci, kada mu harraba masallaci. Menene harraba masallaci? Mu taƙaita shi daga abin da aka assasa masallaci don shi. Mu tabbatar masallacinmu ya zama zuciya a cikin al'ummarmu, wato matattararmu, inda damuwanmu da duk abin da muke ya shafi al'ummarmu, daga nan wajen muke samun hasken da zai haska mana yadda za mu yi a cikin komai abin da ya shafi rayuwarmu. Masallacin nan ba zai ɓaci ba idan daga gobe bayan an yi juma'a ta farko aka samar da kujeru. Da yawan mu muna zuwa haramai, muna ganin yadda a Makka da Madina ake samar da kujeru mabambanta. Yanzu a Makka, a wanda suke ɗaukan ijazozin Alƙur'ani a kullum Allah kaɗai ya sani. Ba ci gaba ne ga wannan masallaci a aje kujeru ma, ga kujeran malamin Alƙur'ani, ga kujeran malamin fiqhu, ga kujeran malamin hadisi. Duk wanda yake so ya zo ya ɗauki ilimi a tsara a wannan masallacin, ana bashi karatu na irin wanda yake so, ga malami ya zauna. Sannan abin da kuma zai tabbatar da malami ya zauna shine abin da mu ko muka manta da shi, shine samar da nagartaccen waƙafi ga wanda suke jagorantar lamarin masallaci. In an ce waƙafi, watan wani tsari wanda zai ɗauke masu buƙatan sai sun tashi sun je kasuwa, wanda zai ɗauke masu firgicin rayuwa na buƙatun rayuwa, ya ba su dama su natsu su zauna a masallaci, su jagoranci al'umma cikin ibada, su jagoranci al'umma cikin ilmantarwa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, kuma waƙafin nan ya zama mai ƙarfi nagartacce, wanda in dai mutum yana da ƙana'a to ya isa ya ɗan kwantar da hankalinsa, ya bari ya zauna ya mai da hankali wajen ilmantar da al'umma. Lallai ‘yan uwa, masallaci yana da gudunmuwa mai girma da ya wajaba ya tashi ya da shi a cikin al'umma. Kuma mun ga yanda a tarihi, muna yawan faɗi a tarihin ɗan adam, a tarihin ɗan adam yanzu aka ji aka ce ka lissafo universities wanda suka fi ɗaukaka na duniya, manyan jami'o'i wanda ake ji da su na duniya, in za ka ƙirga daga na ɗaya har na 1000, daga na ɗaya har na 1000, ba za ka sami na musulmi ko ɗaya ba. Ta musulmi, first based university ta musulmi ko ɗaya, daga ta ɗaya har ta 1000. Amma fa shekara sama da 1000 da suka wuce, duk duniya ta yi gamayya cewa musulmai ne fa suka fara samar da jami'a a tarihin ɗan adam. Musulmai ne suka fara samar da university a tarihin ɗan adam. Sai dai kawai a yi saɓani wacce ce cikin universities ɗin guda uku. Wasu ce Ƙarawiyin a Fas, kusan jikin zawiyan Maulana Al-Qutbul Maktum wal Barzakhul Muhammadi al Ma'lum Sheikhuna Ahmad ibn Muhammad Tijani. Daga Ƙarawiyin zuwa zawiyan, na yi sallan juma'an da ta wuce, satin da ta wuce nan, a wajen da Maulana Shehu Tijani radiyallahu anhu yake zama, a wajen da yake zama a masallacin Ƙarawiyin amud na 15, a wajen na zauna a ranar na yi sallan juma'a, juma'an nan da ta wuce. Kuma a wannan wajen yake karantar da hadisi, dan ka san Shehu Tijjani radiyallahu anhu malami ne a malaman Qarawiyyin. A wannan amud na 15 wajen zaman sa ne da yake karantar da ilimin hadisi a wannan jami'ar ta Qarawiyyin. Wannan jami'a da yawa daga malamai sun tafi akan, da masana nake nufi, sun tafi akan ita ce jami'a ta farko a tarihin ɗan adam, wanda Fatima al-Fihriya ta gina. Wasu za su ce maka a'a, Jami'atul Azhar ne da take Masar ita ce jami'a ta farko. Wasu za su ce maka a'a, Jami'atul Zaituna da take Tunus ita ce jami'a ta farko. To kowace ce dai, ba wanda ya ce wata jami'a ce da ba musulmai suka gina ba. Ijma'an musulmai suka gina jami'a ta farko a tarihin ɗan adam. Kuma wannan jami'ar ijma'an masallaci ne, masallaci ne asalinsa. Watan masallaci ne za a yi da girma, sai a yi malahiq da yawa, a yi a'amida. Asalin dalilin yin a'amida a masallatai, wuraren zaman malamai ne na fannonin ilimi daban-daban. Asalin abin da ya sa ake amida wannan abin Ba wai kawai don ya tokara sama bane, a'a, wajen zaman malamai ne mabambanta, malamin ilimi kaza, malamin fanni kaza. Duk wannan a'imman da ka sani a tarihin musulunci malamai ne a cikin masallatai, ko ka ce a jami'o'in musulunci. Ba abin da zai hana masallacin nan namu ya ci gaba da abin da dama shi ya gada. Dama abin da aka assasa masallaci a kai kenan, dama asalin masallaci kenan. Ya zama in mun dawo insha Allahu baɗi sai dai a riƙa maganan ɗalibai nawa. Sannan kuma ilimi yanzu yayi tsarin shi yayi sauƙi. Menene tsarin shi yayi sauƙi? Ana nan a masallaci ana karatu, ana ba ɗalibai ilimin hadisi, ilimin fiqhu, ilimin usulul fiqhi, ilimin lugha, har karatun sai ya kai sai malam sai ya kira waya Misra ko Tunis ko Morocco ko ma America. Akwai makarantun addini, na san duk kun san Zaituna ba ta shahararren malami Hamza Yusuf ko a America take ko Jami'atu Zaituna. To ko ire-iren su sai ya kira sai ya ce ga ɗalibai ilimin su ya kai kaza, sai a ce to an ba su digiri. Iyaka za a yi masu wani jarabawa shikenan, sai a ce to an ba su digiri daga masallaci. A masallatai da yawa ana yi. Dr. Kasim Damagun, Dr. Usama Magaji ɗaliban Sudan ne. Na je wani masallaci a kusa da jami'ar su ta Sudan, akwai ɗan wajen sauke ɗalibai haka, wajen zaman ɗalibai a jikin masallacin. Sannan masallacin yana da ɗan irin a ɗan yi wani ɗan, bai kai girman wannan ba, banjin ya kai wannan, bai kai ba ko kusa. Amma a wannan masallacin jagoran masallacin ya ce mana suna ba da certificate 50 50, suna courses daban-daban daban-daban kala 50, ana ba da mabambantan certificate. Dr. Alkasim, idan ba ku zo da wannan ilimin da wannan abin da kuka je kuka gani kuka zo kuka samar da shi a garuruwan mu ba, to za mu ce gaskiya zaman ku a Sudan bai mana irin amfanin da muka yi fata yi mana ba. Masallaci bai kai wannan ba, ana ba da certificate 50 a mabambantan fannoni. Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya je Karashi, yana ana yawan faɗi, mutane da yawa ba su komawa su ga wai me shehu yake nufi da ya ce Karashi biha khallaftu ala mawaddati humu nasaru dinan nabiyyi fi'ala qad itasamu bil habli habli Muhammadin kibaran wa atfalan nisan wa rijala. Da ya ce afwan bidari ulumiddini, bidari ulumiddini adraktu nuzati faqad shayyadat majdan yafutu maqala. Me yasa yace bidari ulumiddini adraktu nuzati? Daru ulumiddini makaranta ce, ko ka ce masallaci. In kana jin su Abul Hasan Nadawi, da almajirin ilimi ya san su Abul Hasan An-Nadawi. In kana jin irin su, to mutanen Daru Ulumiddini kenan. Makaranta ce ta addini, amma tun daga lokacin da aka sajjala yaro zai fara karatun Alkur'ani, zai kuma zaɓi profession. Likita nake son zama. Tun ran da za a sajjala shi yana shekara 5, iyayensa za su sajjala shi a wannan masallacin, kuma ita ce makarantar, kuma zai karrara to ga abin da zai kasance. Zai kasance likita ne, zai kasance injiniya ne, zai kasance nurse ne, zai kasance, to haka za a bi shi da tadarruj na ilimi, ko zai kasance da'iya ne. Yana daga cikin kurakuranmu da yawa ba za su yarda da ni ba, amma ba sai abin da dole za a yarda da kai za ka faɗa ba. Daga cikin manyan kurakuranmu, tsarin karantarwanmu yanzu da muke kai. Mun ɗauka dole ne kowane yaro sai ya je ya haddan Alƙur'ani. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Haddan Alƙur'ani shine mafificin ilimi, amma ba dole ne sai kowane yaro ya yi haddan Alƙur'ani ba, dole ba ne. Inda haka ake ginin al'umma, da a cikin jiki da sai a duba a ga wace gaba ce tafi muhimmanci, sai a ce duk jikin ya koma wannan gabar. Sai a ce zuciya tana da muhimmanci, to bari a yi ma mutum zuciya 10 ko 20. Ko a ce a'a, ko kuma ka koma biyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ka ga yaya tsarin su yake cikin ilimi. Dan haka yana daga cikin abin da muke bukata mu gane. Wani abin da yake bukata Alqur'ani shine abin da zai samu ya sallah, sai kuma ya san farillan ainihin shi a ibada.
Ma yuslihu bihi farda ainihi ɗin nan da muke karanta, awwalu ma yajibu alal mukallafi ko tasihu imani. In ya sami wannan, to sai kuma ya zurfafa a cikin fannin da ake buƙata a wannan al'ummar, wanda al'umma ke buƙata, ya zama ya ƙari wannan al'ummar da ita. Amma shikenan, ga ku a gari guda duk ma'addatan Alkur'ani, amma ba bakanike ko ɗaya, ba mai gyaran mota. In mota ta lalace kwanakin Christmas, sai dai a yi tsuru-tsuru. In ji Al'imamul Gazali a cikin Kitabul Ilmi, shi ma ba shi kaɗai ya faɗa ba, kafin shi malamai da yawa sun faɗa, ya ce dukkan ku wannan alaramomin kun saba wa Allah. Saboda akwai wasu abubuwa da ake ce ma alfurudul jama'iyya, su ne furudul kifaya, watan farali da dole ne a sami wasu cikin al'umma su ɗauke wa saura. Idan ba a sami wasu sun ɗauke wa saura ba, to kowa yana da laifi. Don haka abin da nake so in faɗi a nan, tun yara suna shekara 5, 6, mu san kowane yaro ina muke son mu sa shi don ya toshe wa al'umman musulmi wannan kafar, don ya riƙe wa al'umman musulmi, ya ba da gudunmuwa cikin karewa. Daga cikin fa wannan wuraren, har da wurin da da yawa za su ga cewa kamar ba shi da muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine madaukakin musulmi, musulmin da in an sa shi yau jagoran runduna, zai tsaya jagoran runduna. In ka mai da shi gobe mai zuba wa sojoji ruwa su alola, zai tsaya ya kyautata wannan aikin na mai zuba wa sojoji ruwa su alola. To wannan shine abin da ake nema a ginin al'umma. Da haka yan uwa, a masallaci, abin da muke fata da masallaci irin wannan, da farko bayan raya shi da abin da magabata suka raya shi har ya iso yau, raya shi da ibada, kar mu mai da masallatanmu kharab, mu tabbatar muna cika masallatanmu lokutan sallah da lokutan ibadu gaba ɗaya. Sannan kuma mu raya shi da neman ilimi. Ba wanda zai wadatu daga neman ilimin abin da zai gyara farillan ainihinsa, abin da zai gyara addininsa. Mu zama muna ƙarfafan masallaci. Sannan kuma ba dole ba ne sai liman shi kaɗai zai ba da ilimi a masallaci ko na'ibin liman. Ba laifi in liman ya ga wani malami mai hazaƙa, ya ba shi dama ya zo wata rana shi ma a ware masa lokaci da rana don ya ba da gudunmuwansa a wannan lokacin wajen ginin wannan masallacin. Abu na biyu, masallacinmu ya zama yana da auƙaf, yana da wani tsari. Kar ya dogara da a riƙa tashi lokacin sallah ana kewayawa. Yanzu mutane ba su riƙe cash ma, ko an kewaya ba abin da za a samu. Abin kunya ne a ce an zo an yi sallan Juma'a, an kewaya da huluna da menene, an tara naira 15,000 ko 20 ko 30. Abin kunya ne. Waɗannan mutanen da ke cikin masallacin, in ka ba su dama, suna da dabaru mabambanta da za su iya samar wa masallaci wani i'timad. Da za mu ce duk mai sallah a wannan masallacin, da za ku yi haƙuri da rabe-raben don Allah na ɗan lokacin da za mu kammala, don Allah. Na. To da yake dai ma dama lokacin gaskiya ɗan takaitacce ne, za mu haƙura saboda shi ma rabe-raben yana da nashi amfani.
Lokacin da ya rage mana saboda suna neman mu.
To, insha Allah. To alhamdulillah, ɗan uwa, insha Allah za mu dawo gobe. Insha Allah, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, dama lokacin ba yawa. Allah Ubangiji ya ƙara yarda. A wannan masallaci a mai da shi makaranta, kar a taƙaito akan wasu nau'o'in ilimi kaɗai. Abinda nake so in ce, kowane abu da zai amfani al'umman musulmi, ilimi ne da musulmi ke bukatansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a yaƙin Badru, mutuna waɗanda aka ribata a yaƙin Badru, ce masu yayi, duk wanda zai iya karantar da yaran musulmi 10, kai ko ka san ba farillan alola ko sallah ko Qur'ani ko hadisi zai karantar da su ba. Kafirai ne fa, mushrikai aka ribata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Wanda duk yake son ya fanshi kansa, ya karantar da yaran musulmi 10 karatu da rubutu. Kafirai, ya fanshi kansa. Watan wannan yana nufin cewa ilimin nan dole ne mu neme shi duk inda za mu same shi, dukkan fannonin ilimi dole ne al'ummar musulmi su zama jagorori, su zama jagaba a ciki, kada su bari a bar su a baya. Da mun bari wata al'umma ta fi mu a wani fannin ilimi, shikenan mun zama masu saɓan Allah. Sannan a ƙarshe ina roƙon wannan ɗan uwa, wannan masallaci ya ci gaba da zama alama na haɗin kai. Na ji daɗin yadda na ga 'yan agaji mabambanta a cikin wannan masallaci. To mu ci gaba da jagoran gudanar da wannan masallacin a wannan asas ɗin. Ba wani abu sunan shi masallaci na wani sashin al'umma, babu wannan. Duk masallaci na Allah ne. Shi yasa wata rana sarkin musulmi na wani zamani, Abu Ja'far al-Mansur, ya taɓa yin rantsuwa, ya ce idan iyalinsa ta kwana a ƙasan da yake mulki, sakakka ce ita. Sai bayan ya dawo cikin hayyacin shi ya tuna yanda za a yi a fita ƙasan da yake mulki, komin gudun doki sai an yi sati kwana 40 ana gudu. Ya zai ya rasa yanda zai a kira mashi ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci, an ce sai Abu Hanifa, Allah ya ƙara masa yarda. Malamai duk suka ce mata ta saku. Abu Hanifa ya ce kai da Allah, bata saku ba, ta je ta kwana a masallacin ƙofar gidan Amirul Mu'minina, gobe da safe ta koma ɗakinta. Aka ce me kake nufi? Yace saboda wa annal masajida lillahi, cikin masallaci ba mai mulkin shi, na Allah ne, ɗakin Allah ne. Saboda haka ɗan uwa, mu tabbatar da wannan alamar wahda ɗin. Ba wani gini wanda yake nuni da haɗin kan al'umman musulmi kamar masallaci. Kada mu bari masallaci ya zama dalilin rarrabuwa. Da mun bar masallaci ya zama dalilin rarrabuwa, to ya zama masjidu dirarin, in ji Allah. Wallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم lakadhibun la taqum fihi abada. Saboda haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu bar masallacin mu ya zama masallacin haɗin kai, masallacin gamayya, masallacin al'umman musulmi gaba ɗaya. Kada mu rarraba al'umman mu, domin wannan rabawan, kamar yadda Allah ya gaya mana, ba abin da yake haifowa sai fashal, sai zahabur rihi. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Allah ya kare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi.